Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labarai da rahotanni na Almizan TV, wanda ni Saliha Ibrahim zan gabatar. Za mu fara rahotanninmu yau ne daga Jimeta, fadar gwamnatin jihar Adamawa, inda sabon wakilinmu na can, Shafi'u Sale, ya aiko mana da yadda 'yan uwan yankin suka gudanar da muzaharar Ashura ta bana. Ga shi dai da ƙarin bayani.
Su ma 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki a jihar Adamawa sun gudanar da tattakin Ashura domin nuna alhinin tunawa da zagayowar ranar da Yazidu dan Muawiya ya yi wa jikan manzon Allah Imam Hussein kisan gilla a falalan saharar Karbala da ke ƙasar Iraki a yanzu. 'Yan uwa musulmi sun gudanar da tattakin kwansu da kwarkwata cikin nutsuwa da kwanciyar hankali kamar yadda ake gani duk da tsananin zafin rana. Masu muzaharar sun kuma zagaye manyan tituna da dama da ke garin Jimeta, fadar gwamnatin jihar Adamawa, suna tafi suna rera taken alhini da jajantawa juna gami da mummunan kisar gillan da Banu Umayya ƙarƙashin jagorancin Yazidu dan Muawiya suka yi wa Imam Hussein jikan manzon Allah a shekara ta 61 bayan hijira. An dai yi taron an kammala lafiya, mahalarta taron sun koma yankunan da suka fito.
Yola, bari mu je ƙaramar hukumar Shira ta jihar Bauchi, inda can ma sabon wakilinmu Babangida Umar Ildiyo ya aiko mana da rahoton yadda 'yan uwa suka gudanar da tattaki daga Yana zuwa Azare don halartar Ashura ta bana.
Dandazon 'yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaki ne na garin Gwaram, Bukul, Fago, Zigau da Yana, Bage suka fito da sanyin safiyar Asabar 10 ga watan Almuharram shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin jajanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan kisan gillar da aka yi wa iyalan sa su Imam Husaini a filin Karbala, tare da cire kawukansu aka ja mata a ƙasa ana duka. Kowace shekara 'yan uwa na wannan yankin sun saba fitowa irin wannan tattaki domin halartar muzaharar Ashura a garin Azare, inda suke gudanar da tattaki wasu kwanaki biyu, wasu kwanaki uku, wasu kwanaki ɗaya. Husainawa da daman gaske ne suka halarci wannan tattaki. An kammala tattakin haɗe da muzahara lafiya, ba kamar shekarar da ta gabata ba inda Husainawa da daman gaske ne suka halarci wannan tattaki. An kammala tattakin haɗe da muzahara lafiya a garin Azare, ba kamar shekarar da ta gabata ba inda jami'an tsaro suka afkawa masu juyayin Ashurar, suka shahadantar da mutum uku sannan suka raunata da dama. Ƙarshen rahoton kenan, Babangida Umar Eldiyo, Almizan TV.
Daga Yana, ƙaramar hukumar Shira ta jihar Bauchi, sai kuma rahoton sabuwar wakiliyarmu ta Katsina, Zahra Zamsab, ta aiko mana game da muzaharar Ashura ta Katsina.
Muzaharar, wacce aka fara ta da ƙarfe 10 na safe a Katsina, an ɗauko ta ne daga unguwar Madawaki, aka miƙi hanya ana tafiya cikin natsuwa, tare da ɗaga fastoci masu nuna irin kisan gillar da aka yi wa Imam Hussein da ahalinsa a Karbala. Masu muzaharar na tafe suna slogan, wato waƙe-waƙe na nuna damuwa da wannan aika-aika ta Banu Umayya a shekara ta 61 bayan hijira. An rufe muzaharar ne a asibitin Malam Barau, inda wakilin 'yan uwa a Katsina Malam Yakubu Yahaya ya gabatar da jawabi a wurin rufe muzaharar, bayan gama tamsiliya wacce ke nuni da abin da ya faru da Imam Hussein alaihi salam, inda ya ƙara yin nuni ga al'umma akan abin da ya faru a Karbala. Haka kuma ya ƙara yin kira ga mahukuntan gwamnatin Najeriya da su gaggauta sako jagora da take tsare da shi bisa zalunci ba tare da aikata laifin komai ba. Daga ƙarshe aka yi addu'a, kowa ya koma gidansa, kuma an gudanar da wannan muzahara lafiya a Katsina, inda da yamma aka koma zaman aza a markaz ɗin 'yan uwan da ke garin Katsina kamar yadda aka saba. Ƙarshen rahoton kenan. Zara A. Zamsar, Almizan TV, daga Katsina, Arewacin Najeriya.
Har yanzu muna jihar Katsina, inda sabon wakilinmu na Funtuwa, Shehu Bele, ya aiko mana labarin yadda aka gudanar da Ashura a can.
Sheikh Rabiu Abdullahi Funtuwa. A jawabin rufe muzaharar Ashura, wakilin 'yan uwa na Funtuwa Sheikh Rabiu Abdullahi ya ƙara jaddada mahukuntan ƙasar nan masu mafarkin raba 'yan uwa da jagora cewa wanda bai ji bai ji, mu almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaki ne, kuma mun yi tawaye ga tsarin Najeriya. Shehi Malam ya yi wannan jawabin ne a sakamakon yunkurin da aka yi na hana muzaharar Ashura a Funtuwa, wanda suka nuna in har ma za a yi to sai dai bisa shar'in ba za a daga hoton jagora Sheikh Ibrahim Zakzaky ba. Tirjiyar da 'yan uwa suka nuna masu akan wannan tsukakken tunani nasu yasa tun a ranar Asabar suka fito Da sanyin safiya suna ta iface-iface, suna mazure, suna zagaye gari domin yin barazana ga 'yan uwa. Sai dai kuma sun gamu da rashin goyon bayan al'umma gari, suke ta musu ihu suna cewa ku tafi daji mana, ma'ana su tafi wajen 'yan ta'adda, ba wai su zo wajen raunana marasa makami ba. Ta janibin 'yan uwa kuma lallai Husainawa sun amsa kira, sun fito kwansu da kwarkwata, sun hau sahu, sun gudanar da muzaharar Labbaika ya Hussein Free Zakzaky ba tare da shakkar barazanar jami'an tsaro ba. Ƙarshen rahoton kenan, Shehu Bela Almizan daga Funtuwa a jihar Katsina, Najeriya.
Sai kuma Zuru, jihar Kebbi, inda wakilinmu Ibrahim Agege ya bamu labarin yadda aka gudanar da Ashura a can.
Muzaharar ta fara ne da misalin ƙarfe 10 na safe, ta taso daga makarantar Rikoto inda ta biyo ta babban titin gari ta ratsa wasu muhimman wurare kana ta tuƙe a wata mahaɗar jama'a mai suna Tashar Rimi. 'Yan uwa daga da'irorin kewayen Zuru da dama sun halarci muzaharar, inda ta tafi cikin tsari da taken nuna alhini da jajanta abun da ya auku a Karbala na kisan Imam Hussaini alaihi salam tare da iyalan gidan shi. Wani ɓangaren da ya fi jan hankali da sosa zuciyar mutanen gari shine 'yan tamsiliya, ta yadda suka alamta yadda aka jawo ragowar mata da yara cikin sarƙa, gami da izgili da kalaman ɓatancin da Yazidu ɗan Mu'awiya ya riƙa furtawa a kan Banu Hashim. A jawabin shi na rufe muzaharar, wakilin 'yan uwa na Zuru Sheikh Sani Abdullahi ya yi godiya ga Ubangiji da ya kawo ƙarshen wannan muzaharar, sannan ya ci gaba da cewa waƙi'ar Ashura sanannen sha'ani ne a duniyar Shi'a da Sunna gaba ɗaya, sai dai wasu sun zaɓi yin shiru ne kawai. Bayan muƙaddima, Malam ya tsakuro abubuwan da suka faru tun daga fitowar Aba Abdullah alaihi salam har zuwa yau, waɗanda ya ce cikakkun bayanai sun gabata a ranakun zama. Daga ƙarshe ya hori 'yan uwa da jaddada bai'a ga Imam Hussaini alaihi salam. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Agege, Almizan TV, daga Zuru ta jihar Kebbi.
Daga Zuru, jihar Kebbi, sai kuma Gwadabawa, jihar Sokoto, inda Mahadi Garba ya aiko mana da rahoton yadda suka gudanar da muzaharar ta bana a can.
Ranar Asabar 30 ga watan 8 shekara ta 2020, wacce ta yi daidai da 11 ga watan Muharram shekara ta 1442, 'yan uwa musulmi almajiran Said Ibrahim Zakzaki na garin Gwarba sun fito muzaharar Ashura domin jajantawa ga manzo da Ahlul Bait akan musayib ɗin da suka faru da su ranar 10 ga watan Muharram na kisan Imam Hussein dan Ali alaihi salam da sahabbansa a filin Karbala. Muzaharar, wacce aka fara ta ƙarfe 8 a bakin Fodiya, ta ratsa manyan titunan garin duk da ruwan sama da kuma yunkurin jami'an tsaro na ganin sun kawo mata cikas. Malam Sani Haliru, wakilin 'yan uwa na garin Gwadabawa, ne ya gabatar da jawabin rufe muzaharar a harabar Fodiya. An yi lafiya, an ƙare lafiya. Mahadi Garba, Almizan TV, daga Gwadabawa, Sokoto, Najeriya.
A ƙaramar hukumar Yabama ta jihar Sokoto sun gabatar da muzaharar Ashura ta bana duk da yunƙurin jami'an tsaro na hana muzaharar, kamar yadda za ku ji daga bakin Fatima Badamasi Ishaq a ofishinmu na Kaduna.
Duka 'yan uwa sun yi gaisuwa, saƙo na baka, har da maluma sun yi sallama na isar gare ka da abokanai.
Duk da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, an gudanar da muzaharar Ashura lafiya kamar yadda aka tsara a Yabo ta jihar Sokoto. Muzaharar, wacce ta karaɗe unguwannin garin, an faro ta ne daga Fodiya Yabo zuwa tsakiyar garin na Yabo. Masu muzaharar na tafe suna rera waƙoƙin juyayi da kuma kira ga mahukuntan ƙasar nan akan su bi umarnin kotu wajen sakin Sheikh Ibrahim Zakzaki. Duk da barazanar jami'an tsaro, an kammala muzaharar lami lafiya. Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Badamasi Ishaq, Almizan TV a Kaduna.
Daga rahotannin muzaharar Ashura, bari mu yi biyan bashin rahotannin da suka rage mana game da ranar tunawa da jariri Abdullahi Radi wanda aka kashe a filin Karbala. Bari mu bi Maimuna Ayuba daga Potiskum, jihar Yobe da wannan rahoton.
A Potiskum ma an tuna da ranar. Taron ya samu halartar ɗaruruwan mutane maza da mata sun fito domin nuna alhininsu ga kisan da aka yi wa jariri Abdullahi Radi.
An fara taron ne da waƙoƙin juyayi na shi jaririn, sannan 'yan tamsiliya suka gabatar da tamsiliya game da abin da ya faru da Abdullahi Radi a filin Karbala. Sannan aka fito da yara ƙanana sanye da korayen kaya a jikinsu, kamar yadda mahaifiyar Abdullahi Radi ta miƙo shi ga Imam Husaini da nufin ya je ya nemo mishi ruwa, don ƙishirwa tana shirin kashe shi. Imam Husaini ya fita da Abdullahi Radi filin Karbala gurin Yazidawa don su ba shi ruwa, amma saboda rashin imani sai ɗaya daga cikinsu wanda ake kira da Harmala ya shayar da shi ruwan kibau. Sai Malam Bala Afuwa ya gabatar da jawabi akan Abdullahi Radi. Malam Ibrahim Lawan, wakilin 'yan uwa na garin Potiskum da kewaye, shi ya yi ta'aliki game da jawabin da Malam Bala Afuwa ya yi. A ƙarshe aka yi addu'a aka sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan, Maimuna Ayuba, Almizan TV daga Potiskum, jihar Yobe.
Daga can jihar Yobe sai kuma Kanon Dabo, inda wakilinmu na Kano Jafar Mustapha Sarina ya aiko mana da rahoton yadda aka gudanar da ranar Abdullahi Radi.
Ranar 8 ga watan Almuharram ita ce ranar da rundunar Yazidu suka kashe jaririn Imam Hussein Abdullahi Ar-Radi, kuma ita ce ranar da mabiya Ahlul Baiti suke tunawa da shahadar tasa a faɗin duniya. 'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaky na da'irar Kano su ma sun bi sahun 'yan uwansu mabiya Ahlul Baiti na faɗin duniya don tunawa da wannan rana da sojojin Yazidu suka nuna rashin imaninsu a kan jaririn Imam Hussein Abdullahi Ar-Radi. An gudanar da taron ne a markazin 'yan uwa na da'irar Kano da kuma masallacin Fagge. Shi dai Abdullahi Ar-Radi wani jariri ne ɗan Imam Hussein da bai wuce shan nono ba. Nonon mahaifiyarsa ya ƙare saboda tsananin zafi da wahala a filin Karbala. Sai Imam Hussein ya ɗauko shi da nufin ko za su ji tausayinsa su ba shi ruwa. Amma saboda rashin imani suka saka masa da kibiya a wuyan wannan jariri na Imam Hussein. Yayin wannan taro na nuna alhini, 'yan uwa sisters masu jarirai sun ɗauko su, sun yi musu shiga ta nuna juyayi da ɗaga su don alamta abin da ya faru da Abdullahi Ar-Radi. Sheikh Sharif Khidir shi ne ya gabatar da jawabi a taron. Ƙarshen rahoton kenan, Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV daga Kano a tarayyar Nijeriya.
A Zaria ma wakilinmu Fadal Magaji ya ba mu labarin yadda aka tuna da wannan jariri a ranar 8 ga watan Muharram a Fudiyya Zaria City.
An gabatar da zaman ne a muhallin Fudiya cikin garin Zaria da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sheikh Abdulhamid Bello ya jagoranta kamar kowace shekara tun bayan kisan kiyashin Zaria a shekara ta 2015. Malamin ya yi bayani sosai kan wane ne Abdullahi Radi, ya ci gaba da cewa yadda Imam Husaini ya sadaukar da 'ya'yansa da jaririnsa, haka mu ma a shirye muke mu ba da 'ya'yanmu a tafarkin Allah. Bayan kammalawa ne sai aka ci gaba da zaman juyayin Ashura na wannan rana. Ƙarshen rahoton kenan, Fadal Muhammad Magaji, Almizan TV daga Zaria.
Da wannan rahoto na Fadal Magaji, shirin namu na yau ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Saliha Ibrahim ke cewa Assalamu alaikum.